Wai ke me yasa ke son jayayya da ni?
Ke, kada fa ki raina min hankali. Ni yarinyar ki ce?
Kina da matsala. Wai ina kwatanta yadda zan yi da 'yan aikina ne idan na yi aure.
Tab, to sai ki bari sai lokacin yayi, sai ki gwada a kai. Amma wallahi idan kika ce za ki tare hawayen rana, to kin san zafi gare ki.
Ban gane me kike nufi ba. Me kike nufi da hawayen rana?
Au, ke baki sani ba? To ai kuwa in dai haka ne ba zan fassara miki ba, sai dai ki biya.
Gaya mun kuɗin. Nawa ne?
Kuɗi ne masu yawa.
To yanzu dai kafin na biya, dan Allah ki haƙuri ki je kira mana mai hoton nan kawai mu yi mu bar gurin.
Wallahi kina da damuwa. Kawai ina jin iska na ki takura.
Nazir, Nazir, dan Allah kar ka kashe ni, kai min afuwa. Nazir, wallahi idan ka ƙyale min rayuwa ta ba abin da zan tona, Nazir.
Ki haƙuri Zaliha. Ni ma ba a san raina zan halaka ki ba. Ina so ki bar duniya ne kawai. Saboda hakan ne zai sa asirin ya rufu, ba zai tonu ba.
Duk dan na nema ma yanci, Nazir.
Duk ban musanta kalamanki ba. Babban burina ne shine na ga ba kya numfashi.
Nazir, na Allah kar ka kashe ni. Kar ki sa na yi rataya a wuyanka, Nazir. Na tabbata ba za ka taɓa tserewa Ubangijinka ba.
Saudat, na shiga uku. Wai Allah na Saudat. Saudat.
Zainab, tana da iskokai ne?
Wallahi ban taba ganin tayi ba. Saudat. Wai Allah na.
To, Zainab, kinga ba ita ba kadai kace, kinga wata can ma fa a kwance fa.
Saudat. Saudat. Ruwana. Na shiga uku. Saudat. Na shiga uku.
Ya kashe ta.
Bismillah.
Ya kashe ta.
Saudat, Saudat, samu nutsuwa, menene? Bismillah.
Umma, wani irin laifi mutum zai yi a sa makami a kashe shi? Lalle wannan mutum ba shi da imani, wallahi ba shi da tausayi, Umma.
Saudat, abin da ya faru ya riga ya faru. Sai dai mai addu'a Allah ya kare gaba da bayan mu. Kin ga waɗannan jami'an tsaro ne. Tambayoyi za su yi miki, kin ci ko? Dawo hayyacinki. Ki samu nutsuwa.
Ƙanwata, za ki yi tunani?
A'a, ni ban san ka ba, kuma ban taɓa ganin ka ba bare na gane ka.
Sunana Inspector Sunusi, kuma mu 'yan sanda ne masu bincike. Mun zo ne mu ji abin da ya faru dangane da kisan wannan baiwa Allah da ya kai. A lokacin da muka zo wajen da abin ya faru, kina kwance baki san halin da ke ciki ba, ƙawarki kuma tana kusa da ke tana jijjiga ki akan ki farfaɗo amma baki tashi ba. Menene ya sake wannan halin?
Wallahi ni ban san halin da na tsinci kaina a wannan lokacin ba. Ni dai kawai zan iya danganta shi da ɗimaucewa.
Za ki iya ba mu labarin abin da ya faru dangane da kashe wannan mata da aka yi?
Zan iya baka. Lokacin muna tare da Zainab abin ya faru.
Wannan shine abin da na sani.
Kin san wanda ya aikata kisan kan?
Ni ban san shi ba. Sai dai ita wadda aka kashe din na ji lokacin tana ambaton sunan shi, na ji ta kira Nazir.
To, wacce aka kashe din kin san ta?
A'a, ni ban san ta ba.
To lokacin da aka yi kisan ko kuma kafin kisan, shin akwai wanda ya zo wajen?
Gaskiya ba na tsammanin akwai wani a wajen.
Akwai wanda muka zo tare da shi wurin, mai ɗaukar hoto ne. Mun zo mun tarar abin ya faru.
Shi mai ɗaukan hoton da ya ga abin ya faru a lokacin, wani mataki ya ɗauka?
Gaskiya ban san matakin da ya ɗauka ba, don lokacin Saudat ta shiga cikin wannan ruɗani. To ban kula da abin da ya yi.
Za ki iya gane shi wanda ya yi kisan?
Tabbas zan iya gane shi. Duk inda na gan shi zan iya gane shi.
Ki za ki iya gane shi mai ɗaukar hoton?
Eh, na san shi.
Kin san sunansa?
Na sani. Usman.
To, Hajiya, mun gode da ba mu haɗin kai da kuka yi, kuma za mu dawo bayan kwana 2 kafin lokacin idan ta ɗan dawo hayyacinta. Muna buƙatar wasu bayanai daga baya duk za mu ji daga gare ku.
Madalla.
To, ba matsala. Hajiya, in Allah ya yarda idan muka zo za mu san me ya kamata.
Allah ya Allah ya jagora.
Mun gode.
To, Mun gode.
Mun gode. Sai an jima ko?
To.
Hajiya, sai an jima.
To, sai an jima.
Wannan ƙoƙarin, amma Zaliha ta taimake mu tukuru lokuta da dama.
Amma daga ƙarshe ta bitirce maka.
Tun farko dama na san Zaliha za ta butulce mu.
Yanzu ashe ba za ki cire wannan abin daga cikin zuciyarki ba? So kike sai ya haifa miki wani ciwo daban tukunna?
Firgita da zulumi sun yi katutu a cikin zuciyata. Babu shakka ni ina cikin tsoro mai yawa wanda ban san sadda zai bar ni ba.
Ki saurari abin da zan gaya miki. Ki cire wannan abin daga cikin zuciyarki, Saudat. Saboda ba ki san abin da zai haifar ba. Kar ya janyo mana matsala ba karama ba. Eh? Kin san duk inda mugu yake ya iyaye kisan kai. To tabbas duk wanda yake gurin wanda ya gani ba zai bar shi ba. Ki yi ƙoƙari ki cire shi daga cikin zuciyarki dan Allah, kar ki janyo mana abin da ba za mu iya ɗauka ba. Ko biki gane ba ne? Shi yasa ba na son ki fiye surutu. Saboda kada zancen ya koma musu, ke ma fa ba fa ƙyale ki ba za su yi ba. Dan Allah da Annabi ki yi haƙuri ki cire shi.
Umma, wallahi firgitan farko ya wadatar da gusar da tsoron da ke cikin zuciyata. Da na ɗimauce da ganin abin da ban taɓa gani ba, amma ni yanzu zuciyata a dake take, tunda ni ma na san duk daren daɗewa zan mutu.
Haka ne. Ai ba mutuwa ba ce abin tsoro. Wahala. Wahala ake gudu. Duk gaba ɗaya.
Ki hankali Umma. Duk wani abin da mugaye za su yi nufi a kaina ba za su taɓa samun nasara ba. Duk abin da kika ya faru da ni to daga Allah ne.
Haka ake son tawakkali. Kuma Ubangiji Allah ya jagora.
Ƙawata ta kaina.
Ai ba abin da zaki ce min yanzu, baki da kirki wallahi.
Mene kuma?
Ke shikenan kullum idan na je gida ba kenan?
Haba Safiya. Ki min uzuri mana. Kin san cewa fa mu talakawa ne. Kuma jikin Inna har yanzu yana nan ba lafiya. Tunda mahaifinmu ya rasu, ba wani mai taimakon mu sai Allah. Kuma kin san cewa ni kaɗai ce ta haifa. Dole sai na jajirce gurin ganin cewa mun rufa wa kanmu asiri.
To shikenan. Amma shikenan sai in daina ganin ki. Ai ya kamata duk lokacin da kika samu lokaci ki dinga lekowa muna duk muna gaisawa ko?
Shikenan naji. Insha Allahu zan dinga zuwa muna gaisawa.
Yawwa.
Au, ya su Fati Sani, kuna haɗuwa kuwa?
Muna nan dai kamar yadda kika sani. Ke ɗaya ne dai aka daina ganin ki. Wani in tambaye ki, wani irin aiki kika samu ne, ko dai aikin gwamnati ne?
Kar ki samu damuwa ƙawata. Zan faɗa miki duk lokacin da na samu lokaci. Ban tambaye ki ba. Gwaggo ta fita ne?
Wallahi ta tafi unguwa.
Ayya.
Yanzu me za ka miki, Mariya?
Na Zainab, ba komai wallahi, na gode.
Ba abin da za ki sha?
Wallahi na ƙoshi.
To ni bari in shiga ciki.
To shi kenan. Zainab.
Na?
Da Allah in kin shiga kici ina gaida Hajiya.
Ok, ba damuwa.
Saudat, kin ga yadda kika rame kuwa? Suka ce da kika cutar shekara ɗaya?
Mariya, ai na ci koma ba kamar sanda fargaba ta aure ni ba.
Fargaba kuma?
Ke dai bari, ni da aka yi kisan kai a gabana.
Kisan kai? Wane irin kuma kisan kai? Su waye suka yi, barayi ko 'yan fashi?
Ina zan sani, barawo ne, ɗan fashi ne? Wallahi Allah shi ya barwa kansa sani. Ni ban taɓa sanin haka fargaba take idan an yi kisan kai a gaban idonka ba, sai da na gani.
Kin ga, ki haɗiye labarin ki don Allah, kar ki sa in tafi cikin zulumi. Halo? Ranka shi daɗe.
Babu komai, shigo mu tafi.
Wannan wani irin sauri suke haka? Ba mamaki ko akwai wani uzuri da za su yi.
Allah ya ƙara sauƙi. A Saudat, duk lokacin da aka aikata kisan kai a gabanki, shin babu wani abu da kika iya tunawa dangane da wanda ya kisan na gane shi, ko kuma a'a, me ya jawo dalilin da ya sa ya kisan?
Ban taɓa tunanin wani abu a kai ba, kuma ban san dalilinsa na yin wannan kisa ba. Ni ban san shi ba, ban taɓa ganin su ba, a wannan lokacin ne na fara ganin su.
Malama Saudat, tun daga faruwar al'amarin zuwa yau, ko daga kusa da ke kuma ko daga nesa ko kuma wani wanda ba ma ki sani ba, babu wata barazana ko yaya ko mi ƙanƙantarta da kika taɓa samu tun daga wannan lokacin ya zuwa yanzu?
Gaskiya ni ban taɓa fuskantar wata barazana ko tsoratarwa ba.
Good. Malama Saudat, akwai wasu mutane a jikin wannan hotunan da na buɗe. Wataƙila in kika duba ko za ki iya ganin wanda ya aikata abun a ciki. Duba ki gani, ko za ki iya gane wani?
Na yarda zan yi maka wannan taimakon. Amma fa ka sani, sai ka ɗaukar min alƙawari.
Babu wata matsala. Zan yi miki wannan ƙoƙarin in dai har kin biya min wannan buƙatar tawa.
Ba na so ya zammana cewa mun gama. Ka zo ka ce kuma kai baka san tawa buƙatar ba.
Haba Zaliha, haba Zaliha. Ya za a yi miki haka? Ki na yarda ma ki bijire min idan har ban biya miki buƙatar ki ba.
Ba na so ta kai mu ga haka. Amma dai ina so alƙawari na ya zammana yana nan.
Na ɗaukar miki alƙawari.
Za ka iya zuwa ka je ka yi baccin ka da munshari. An gama komai.
Ina jiran ki ƙarfe 10.
Ba ka da damuwa akan haka.
Sannan ku. Yawa. Eh, muna AU Park. Wanda abin ka sha'anin biki shi ba haka yake ba. Ka san shi sha'anin biki haka yake. A tim ɗinmu gaba ɗaya za mu zo mana. Abokina. Ji mana.
Na gode fa. Mariya, yau shine rana ta farko ta ƙarshe ba zan sake miki magana so ko ƙauna ba.
Me yasa?
Saboda na laƙanci ba ni ne a gabanki ba.
Ba kai ne a gabana ba. Kana nufin idan bana son ka ko bana ta taka zan dinga bari kana bibiya ta ne?
San raƙumin yara kike mun.
Kamar ya san raƙumin yara?
Daga nesa nesa, mai yasa ba za ki ɗauke ni ki kai ni wajen iyayenki ba? Ni magana da su.
Aka ban dariya. Kai yanzu kana tunanin wannan ne yasa kake ce min ba son ka nake yi ba?
Haka ne mana.
To ai wannan ba wani abu ba ne, idan ka shirya su ko in sai in kai ka.
To shikenan. Na yarda kina sona inda kika min haka.
Me zan kai kan Allah ya dan ka sa
Da alamar mafarkina ya zama gaskiya.
Wai dan Allah da gaske kike Hafiz Jidda dai da na sani?
Wallahi Zainab, da gaske nake. Ni kaina sai ji nake kamar irin ina bacci ɗin nan za a tashe ni na farka.
To amma ta ya aka yi ganki har yaji yana son ki?
Ni ma tambayar da na fara masa kenan. Amma ya ce min ba bai zama dole na san ya aka yi ba, kawai dan Allah an share, bai kamata na tone tone ba.
Gaskiya ne, ba mamaki ruɗanin da kika shiga kwanaki shine Allah ya canza miki da haka.
Kuma haka dama abin yake ko?
Haka abin yake, duk wanda ya yi haƙuri da wata musiba da ta same shi, to sai kiga Allah ya canza masa da mafi alkhairi.
To, ni dai ƴar uwa ki taya da farin ciki.
Ai ba ma farin ciki ba, ina taya ki har addu'a. Allah Ubangiji ya sa hakan ne mafi alkhairi a gare ki.
Amin ya rabbi.
Wai kai an faɗa ma cewa ina tsoro ne? Ko kuwa an gaya ma cewa magana ta ɗaga min hankali ne?
Zaliya, ni bana son ki abin da zaki da na sani.
Wai kai dama turo ka akai ka bani tsoro ne? Ko kuwa an faɗa ma cewa ni matsoraciya ce? To wallahi da kai da shi da duk wani abin da za ku yi. Ko zai ɗauki raina, ba abin da zai sa na fasa abin da nake yi. Sai kike ƙara so?
Wallahi sai
Tun safe ke nake jira. Ka gama?
Na gama a su lafiya.
Ƙawata, wai lafiya? Kar ki damu ba.
Wallahi duk ɗabi'unki sun canza, ba yadda na saba ganin ki da ba. Shi kuma wannan waye ne? Me ke tsakaninki da shi? Da har munanan maganganu ke fita a tsakaninku.
Ƙawata, ni kaina ina bakin cikin halin da na tsinci kaina. Amma a yanzu komai zai zo daidai.
Zaliha, ina raba ki da irin wannan samarin.
Ƙawata, ba za ki taɓa ganewa ba, amma nan gaba za ki fahimta.
Ke da ba kya kula samari, amma yanzu duk kin bi kin canza? Amma ba laifinki ba ne, fara aikin nan da kika yi.
Safiya, ba za ki taɓa fahimta ba ne ba. Wallahi ba canza ba ne, canza na aka yi.
Wa ya canza ki?
Ki daɗe, kina na ne haka? To shikenan, ki jira ni yanzu zan zo in ɗauke ki. Kafa ki tafi. Ta gani nan, gani nan.
A'a, kina ina ne haka? Yanzu Hafiz yake gaya min cewar za mu zo mu ɗauke ta mu ji don akwai ragowar sayayyar da za ta yi.
Hajiya, za mu koma.
To. To sai an jima ku.
Hajiya, za mu
Eh. To sai an jima.
Sai an jima.
Barka da na gajiya. Na gajiya. Lafiya lau wallahi.
Barka da
Eh, salamu alaikum. Na gajiya, lafiya lau wallahi. Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah.
Haka ce yaro?
Ah, no, bismillah, bismillah. Madalla.
To na gode.
To Allah ya ba da sana gode, sai an jima. Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau. Na gajiya.
Su waye waɗannan kuma da suka fita?
Jami'an tsaro ne.
Jami'an tsaro kuma? Menene ya haɗa ku kuma da jami'an tsaro?
Sukan zo su yi min tambayoyi ne akan wani abu da ya faru.
Amma kuma baki taɓa faɗa min ba?
In maganar ne ba su zo ba, shi yasa ban gaya maka ba, kuma na ga abin ma bai shafe ka ba.
Abin da ya shafe ki, ya shafe ni. Kuma ina jiya miki wannan magana. Saboda idan mutumin da ya san ya aikata wannan abu ya san cewa kin gan shi, har ya san cewa ana neman taimako daga gare ki, to ke ma zai fara farautar rayuwarki.
Haka mahaifiyata ta gaya min. Amma ni ina so in tona shi ne saboda zaluncin da ya yi, ba shi da imani.
Haka ne. Amma ina ji miki irin wannan lamarin. Amma dai ki taka tsantsan. Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
Maidi. Kin san me?
Wai kuya jikin Saudat?
Saudat ta ji sauƙi sosai.
Gaskiya na tausaya mata. Sai ji gaba ɗaya zuciyata ta tsinke da irin halin da take ciki.
Ni kuma na lakanci duk sanda aka ce za ku haɗu da Saudat, sai wani abu ya kawo cikas, ko baka fuskanci hakan ba?
To ke a tunaninki me yake faruwa da har ake samun wannan saɓanin?
Tsayawa na ɗan yi dogon tunani sai na gane hakan.
Allah ne kawai bai yi za ta ganni ba. Amma insha Allah ni ma zan yi ƙoƙari kamar yadda na ganta, ni ma zan samu lokaci in je ta gani.
Ɗazu na ji wani ya kira ka da Nazir kuma ka amsa, ko ka mai kama da wani ne?
A'a, ai Nazir shine ainihin sunana.
To kuma me yasa ake ce maka Arfat?
Saboda an haife ni ranar Arfa ne.
To Allah ya ba mu ya taku.
Ya ba mu tunda ya yi mu a musulmai.
Amma ai ba a rana aka haife ni ba.
Duk da haka, hakan ya fiye miki komai ma.